Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon bidiyon gagarumin da jami'an rundunar 'yan sanda suka samu a jihar ta Zamfara da kuma irin furucin da Dr. Ahmad Gumi ya faɗa akan 'yan bindiga. Amma masu sauraro, muna so don Allah da ku danna subscribe game da danna ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyon.
To cikin 'yan takarar nan ina bin lafazinsu, na ga lafazin wa'yansu suna jiran wai kawai a ba su mulki ne su ƙara makamai da za a murƙushe mayaƙanmu a cikin daji, mutanenmu a cikin daji. Shi ne kawai. Alhali muna so a sawo shugaban da zai zo a zauna da shi, a fahimtar da shi, a kira mutanen na a yi musu abin da ya kamata a yi musu don mu samu mai zaman lafiya.
Masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan Dr. Ahmad Gumi, wanda ji furucin da ya yi akan cewa za a siya makamai domin murƙushe mutanen nasu a cikin daji. Shin me kuke tunanin yake tsakanin Malam Dr. Ahmad Gumi da kuma 'yan bindiga? Shin malam yana da alaƙa da 'yan bindiga ne, ko kuma idan an kashe 'yan bindiga yana da bakin cikin haka ne? Shin mutanensa ne ko kuma kawai faɗa ya yi? A sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Sannan masu sauraro, muna so don Allah da ku tsaya ku saurari wannan rahoton game da kallon bidiyon har ƙarshe. Ku ji irin gagarumin nasarar da rundunar jami'an tsaro suka samu wurin kamo kasurguman 'yan bindigar da suka jima suna addaban yankunan jihar Zamfara, da kuma yadda wasu daga ciki suka tona asiri, musamman ma akan maganar Turji da ya ce zai zubar da makaman nasa, da kuma ceto wasu mutane mutum 16 da 'yan bindigar suka yi awon gaba da su. Yasa muke so don Allah da ku saurari rahoton har ƙarshe ku ji. Rundunar jami'an tsaro sun samu nasarar cafke wasu gungun-gungun 'yan bindiga da suke tallafawa kasuwar goma ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla a Zamfara. A kazalika an tabbatar da cewa tawagar Bello Turji, Halilu Kacalla da Malam Tukur dai su ne suke addabar yankunan jihar Zamfara, Katsina, Kaduna da kuma jihar Naija, kamar da yadda wani kwamandan ya bayyana. Masu sauraro, muna so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da irin yadda kwamandan kasuwar kuma ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla da aka kama yayin da aka sheƙe dubbannin 'yan bindiga a cikin dajikan ya tattauna asirin waɗanda suke tallafa musu da kuma irin garuruwan da suke kai munanan farmake-farmake, kai hatta ma da maganan sulhun kasuwar kuma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla. Isa masu sauraro, muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin sauraron wannan rahoton har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, muna so don Allah da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Rundunar 'yan sandar jihar Zamfara ta sheƙe wani ɗan bindiga game da yin ram da wasu shida da ake zargi da ta'addanci, garkuwa da mutane da kuma satan shanun al'umma, game da kwamuso wani na hannun daman kasuwar kuma ɗan bindiga wato Bello Turji. Hakan ya zo ne a wata takarda da kakakin rundunar 'yan sanda wato Muhammad Shehu ya fitar ranar Alhamis a babban birnin jihar Zamfara wato Gusau, kamar yadda gidan jaridan Punch ta rubuto. Shehu ya ƙara bayyana yadda jami'an rundunar suka daƙile harin 'yan bindiga game da gano bindigu ƙirar AK-47 da harsasai masu lingimi 104 da turbin harsasai guda biyu da tarin layu. A ranar 1 ga watan Janairu, jami'an 'yan sanda yayin sintiri wuraren titin Gusau zuwa Ɗan Sadau suka samu kiran gaggawa game da shirin da 'yan bindiga suke na tare titin game da kai hari ga masu wucewa tare da aukuwa wa wasu ƙauyuka. Sannan masu sauraro, wannan bidiyon akwai cikakken bidiyon irin yadda aka tattauna da su. Idan kuka duba ƙasan wannan rahoton za ku ga bidiyon wata mata ɗauke da wasu gawarwaki a cikin mota. Wannan shine dai asalin bidiyon kallo. Ba tare da jinkiri ba aka shirya tawagar zuwa wurin inda suka yi musayar wutar. An yi nasarar sheƙe ɗan bindiga ɗaya game da daƙile harin saboda tsananin lugudan wutar da jami'an 'yan sanda suka yi musu. Hakan ya sa suka yada makamansu tare da tserewa zuwa cikin daji da kuma tarin raunukan harsasai a jikin nasu. A cewarsa, 'yan jami'ai sun aiwatar da sintiri don samar da nutsuwa inda suka dakata game da amfani da bayanan sirri da suka samu, wanda ya yi sanadin cafke biyu daga cikin waɗanda ake zargi da satar mutane da kuma kai munanan farmake-farmake. Sai dai yayin da ake tuhuman waɗannan kasurguman 'yan bindigan sun fallasa yadda suke garkuwa da mutane tare da satar shanu a jihohin Zamfara, Katsina, Kaduna da kuma Naija. Haka zalika, waɗanda ake zargin sun bayyana yadda suke tawagar gawurtaccen shugaban 'yan ta'addan nan, wato Bello Turji Kacalla. A ranar 1 ga watan Janairu, misalin ƙarfe 1:30 na dare, jami'an 'yan sandan yayin sintirin tabbatar da tsaro sun yi ram da wata tawagar gawurtaccen shugaban 'yan ta'addan nan wanda aka fi sani da Halilu Kacalla. A cewarsa, har ila yau ranar 2 ga watan Janairu, misalin ƙarfe 12:15 na dare, jami'an 'yan sanda da ke aiki wuraren titin Gusau zuwa Tsafe yayin wani sintiri sun cafke wasu da ake zargi da ta'addanci. Yayin binciken waɗanda ake zargin sun fallasa yadda suke cikin tawagar 'yan bindigar da ke addabar Mada, Wonaka, 'Yan Toto da kuma Tsafe ƙarƙashin jagorancin gawurtaccen shugaban ɗan ta'addan nan, wato Malam Tukur. Kuma ta ba dai Malam Tukur shi ma dai ya gawurta, kawai dai duk wasu abubuwan da aka ta sai a ce Bello Turji. Shi yasa Malam Tukur ba wani suna ya ba, amma ya jima yana sheƙe al'umma. A cewar sa, ya ƙara da bayyana yadda jami'an 'yan sanda suka tafke mai taimakawa 'yan bindiga da bayanai a ƙauren na Moda, Birnin Magaji, Zurmi da kuma ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar ta Zamfara. Kakakin rundunar ya bayyana yadda suke tsere da waɗanda ake zargin, sannan za su gurfanar da su gaban kotu da zarar an kammala irin bincike da kuma ta'addancin da suka aiwata wa al'umma game da satan mutane da kuma ɗauki ba daɗi. Haka zalika, rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta ceto mutum 15 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su akan titin Gusau zuwa Zaria, kamar yadda gidan jaridar Vanguard ta rahoto. An yi garkuwa da waɗanda lamarin ya auku da su ranar Talata game da yin awon gaba da su cikin daji. Yayin zantawa da manema labarai a babban birnin jihar ta Zamfara, wato Gusau, kakakin rundunar Muhammad Shehu ya bayyana da daga lokacin da suka samu labarin na tashi da tawagar ceto da kuma tabbatar da tsaro a zuwa yankin. Sai dai gidan jaridar Premium Times ta rahoto cewa Shehu ya ce bayan musayar wuta mai ƙarfi, hakan ya tilasta hatsabiban yadda makamansu gami da ranta a ran kare zuwa daji tare da barin waɗanda suka yi garkuwa da su. 'Yan sandan da ke tawagar sun hanzarta shiga cikin dajin, inda suka gano mutane 16 waɗanda suka haɗa da mata bakwai, maza shida da kuma yara guda biyu. An bincika lafiyar waɗanda lamarin ya faru da su, sannan sun gana da kwamishinan 'yan sanda don ƙarin bayani game da rahoton sirri. Ba tare da jinkiri ba za a sada su da iyalan nasu. A cewar Shehu, 'yan sanda sun hallaka ɗan bindiga, sun damƙe guda shida da ake zargi a jihar Zamfara. Kazalika, jami'an 'yan sandan sun tabbatar da hallaka wasu 'yan bindiga a yayin musayar wutar. Kazalika, 'yan bindigan da ake zargi sun tabbatar da cewa suna ɗaya daga cikin 'yan bindigun da suke addabar yankunan jihar Zamfara, Katsina, Kebbi da Nijar. A kazalika, daga cikin waɗanda mutane shidan da aka kama akwai yaron babban kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla da kuma yaron Halilu Kacalla da wani shugaban 'yan bindiga da ya addabi yankin mai suna Malam Tukur. Sai dai sun bayyana akan cewa tabbas kamar yadda Turji yake furtawa, su ma haka suka ji. Turjin ya bayyana akan cewa kamata su zubar da makaman nasu domin su rungumi zaman lafiya, a zo a sasanta da gwamnatin Najeriya domin a daina ya kashe mutanen da ba su ji ba su gani ba. Kamar da yadda mataimakin kasuwar kuma ɗan bindigar yayin da ya shiga hannu, ko kuma mu ce babban yaron kasuwar kuma ɗan bindigar da ya shiga hannu. Sai dai an mai tambaya, to idan da gaske suke suna buƙatar su zo su zauna su yi zaman lafiya, me yasa ba su daina kashe mutanen da ba su ba su gani ba? Sai ya bayyana akan cewa yawancin har-haren da ake kaiwa ba umarnin Turji ba ne, sakamakon akwai wasu manya-manyan miyagun shugabannin 'yan bindiga duk da suna tare a cikin dajika ta Zamfara. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan. Muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan irin wannan kyakkyawan nasarar da rundunar jami'an tsaro a jihar ta Zamfara suka yi wurin kawo ƙarshen 'yan bindiga da kuma ceto mutum 16 da 'yan bindigan suka daƙile daga Zamfara akan hanyar zuwa Zaria. Sannan muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, shin wani irin hukunci kuke ganin ya dace a ɗauka akan waɗannan miyagun da suka jima suna addabar ƙasar, ko kuma ce akan waɗannan miyagun da suka jima suna kashe mutane babu gaira babu dalili, game da sace mutane da kuma buƙatar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa.